Wallahi ba wanda ya isa. Kai, matsa ko in ci kutuma bura ubanka. Sai na yi magana, kashe ni za su.
Yan leftin ne ke suke kiran ka?
Tana kira na san wani.
Sai ta inna lillahi shugaba. Anti Maryam.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda aka naɗi muryar Maryam Yahaya, inda take cewa idan har ku kuka kalla an kashe ni, to wa'innan su ne silan sanadiyyar mutuwa na. Wannan abubuwan yana faruwa ne bisa ganin yadda ake nuna ƙiyayya tsakanin wato mutane, da mutane suke idan suka kalli wani ya ci gaba suke ƙoƙarin yin duk yadda za su yi wajen su ga sun hallakar da mutum ko kuma sun mayar da shi baya a rayuwa. Menene ra'ayinku a game da wannan batutuwa da take yi?
Wayata. Wallahi sai na yi magana, ba wanda ya isa ya hana ni yin magana. Allah ya buɗe min baki. Amma ku ajiye bidiyon nan, ku ajiye kuma recording ɗin maganar nan tawa, ko na mutu kashe ni suka yi.
Wallahi ba wanda isa ya ɗaura ka sai kwana ta ya ƙare. Shi ma mutum ɗan ai Allah ne ya yi shi.
Wallahi komai mutum zai ma, an dai lokacin ka bai, wallahi ba za ka ba. Na ki daina ma.
Mutuwa Allah sai ma ki daina ɗaga.
Dole sai na yi magana, ba wanda ya isa ya anshi wayata. Wai har tana ce mai waya anshi wayata. Wallahi sai na yi magana, ba wanda ya isa ya hana ni yin magana. Allah ya buɗe min baki.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da take yi, to muna roƙon Allah ya tsare ya kuma kiyaye gaba. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.